نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘'yan uwa musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba mu gushe ba cikin tafsirinmu na Suratul Baqara, kamar yadda har yanzu dai ba mu ƙare da aya lamba ta 129 ba. Idan ba mu manta ba, muna a gabar inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف." Mata suna da haƙƙoƙi akan mazajensu, mazaje ma suna da haƙƙoƙi akan matekunsu. To, a karatunmu na jiya mun fara kawo haƙƙoƙin mata akan mazajensu, ba mu kammala ba, mun tsaya akan haƙƙi na bakwai. Yau za mu tashi akan haƙƙi na takwas, inda malamai ke cewa: "ألا يؤذيها بضربها في وجهها أو تقبيحها." Yana daga haƙƙin mata akan mijinta, kada ya cutar da ita ta hanyar dukanta. Saboda dukan mace har wanda zai kai ga cutarwa, to danne haƙƙinta ne. Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin Alƙur'aninsa ya kawo labarin dukan mace, amma ba irin duka wanda ake fahimta a Hausance ba. Saboda a lokacin da mace ta ƙi biyayya ga mijinta, "واللاتي تخافون نشوزهن", waɗanda kuke tsoron rashin biyayyansu gare ku, ma'ana mateku masu taurin kai, yi ba zan yi ba, bari ba zan bari ba. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba da shawarwari yadda za a yi. Allah ya fara cewa: "فعظوهن", ku fara yi musu wa'azi tukunna, ku yi musu gargaɗi, ku tsoratar da su, ku tunatar da su Allah. Idan hakan bai yi amfani ba, to واهجروهن, ku ƙaurace musu. Idan hakan bai yi amfani ba, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "واضربوهن", ku buge su, amma bugu ba mai cutarwa ba. Abu Dawud a cikin sunaninsa ya fidda hadisi inda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "ولا تضرب الوجه", kada ka taɓa fiskan matanka. Ma'ana da sunan bugu, ka kai mata duka a fiska ko mari ko wani bugu dai a fiska, wannan hananne ne. Maluma sun yi tarayya kan cewa dukkan namijin da ya bugi matansa a fiskansa, to ya aikata abin da yake haramu. Imamul Bukhari cikin sahihinsa ya fidda hadisi inda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "لا يجلد أحدكم امرأته جلد العبد ثم يجامعها في آخر اليوم." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗayan ku ya zane matarsa kamar yadda ake zane bawa, sa'annan a ƙarshen dare kuma ya ce zai buƙaci saduwa da ita. Kun ga anan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo hani, ya ce "لا يجلد", والجلد ما يكون بالسوط. Idan aka ce jaldu a lugar Larabci, to sai an yi amfani da bulala. Amfani da bulala shi yake haifar da kalmar aljaldu. To anan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗayan ku ya yi amfani da bulala wajen dukan matansa. Ashe kenan ka ɗauki bulala kai ta zabgan matanka, ka aikata haramu. Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshenta kuma a ƙarshen dare ka ce kuma za ka buƙaci saduwa da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan haka. To shine maluma suke cewa: "والضرب المسموح به شرعا هو ضرب تأديب غير مبرح." Bugun da addinin Musulunci ya ba da umarni, ya ba da dama a bugi mace, shine bugu na ladabtarwa, ba bugu na cutarwa ba. Ya bugu na ladabtarwa yake? لا يسيل دما ولا يترك أثرا. Baya zub da jini kuma baya barin bigire a jikin mace. Ma'ana a lokacin da ka bugi matanka har jini ya fita a jikinta, ka aikata haramu. In ba ta yafe maka ba, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai kama ka da shi. Ko A lokacin da ka bulale ta har ka bar bigirin bulala a jikinta, ma'ana har jikinta ya tashi a sanadiyan bulala, to a nan ma ka take haƙƙinta. In ba ta gafarta maka ba, Allah subhanahu wa ta'ala zai maka sakayya, zai mata sakayya. Kenan bugu wanda ba zai zub da jini ba, ba zai bar gurbi a jikin mace ba. Ashe kenan kowa zai iya fahimtar wani irin bugu ake nufi a nan. Ba bugu ne na wulaƙantarwa da cutarwa ba. A'a, bugu ne wanda zai gwada mace ta saɓa maka, ta kau daga kan hanya, kana so ka dawo da ita kan hanya. To Allah ka kare mu. Dukan mace ba mazantaka ba ne, ƙasƙanci ne. Yana da kyau maza a san cewa a duk lokacin da ka duki matanka, to darajanka ya kau daga idanunta. A duk lokacin da ka duke ta, to reni ya shiga tsakaninku, renin da ba zai taɓa ƙarewa ba har abada. Daga cikin abubuwan da ke haifar da reni tsakanin mace da miji akwai duka. Duk ranar da ka duke ta, to dama duk ɗan mutuncinka da take ji a zuciya da wani ganin ƙimanka da take yi, to ka tabbatar wannan kam ka kawar da shi. Ba za ta sake ganin wannan ƙima da kuma wannan mutunci ba. Za ta zauna ne ko ala tilas ɗinta ko kuma a bisa ‘ya'yayenta, amma ba wai zama na soyayya kamar yadda Allah ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ka kare. Hakkin mace na tara akan mijinta, alla yahjuraha illa fil baiti. Kada ka ƙaurace wa matanka sai a cikin gida. Kun ga Allah ya baka dama idan matanka ta ƙi biyayya gare ka, ka ƙaurace mata. Abin da ake nufi da ƙaurace mata nan, ai al-ibtiadu an mujama'atiha, ma'ana ka nisanci saduwa da ita. Za ku kwana ɗaki ɗaya, komai a gida ɗaya, amma ba za ka sadu da ita ba sai a lokacin da ta gane kurinta ta komo kan hanya. Ba wai ka ƙaurace mata ka ƙaura daga gidan gabaki ɗaya ka koma wani gida da zama ba, ko ka ƙaura daga ɗakinta ka koma wani ɗaki da zama ba, wannan haram ne. Domin an ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wala tahjur illa fil baiti. Kada ka ƙaurace wa mace face a gida. Kenan mazaje masu rufe wa matekunsu ƙofa suna aikata laifi. Duk mai aikata haka ya daina. Saboda daga cikin mazaje akwai waɗanda suke da turaka. Suna da turaka, mace ita take bin su. To wani namijin sai ya kulle ƙofansa, da matan ta zo sai ta samu ƙofan a kulle. Wannan cin mutunci ne, bai dace ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka ƙaurace wa mace face a gida. To a lokacin da ka kulle wa matanka ƙofa, ka gama ƙasƙantar da ita. Wannan tabo ba kasafai zai iya gushewa ba daga cikin zuciyarta. To yana da kyau a san wannan. Saboda idan ka dubi mazaje masu bin ɗakuna, idan ɗaki kake bi, ka zo ka iske matanka ta kulle ka, ai ka ga ba za ku gama lafiya ba. Saboda ina ganin fasa ƙofan za ka yi ka same ta ciki. To ya za a yi kai kuma abin da ba ka so a yi maka, kai kuma ka yi mata? Ka ga wannan bai dace ba. Dukkan abin da ba ka so a yi maka, to kada ka yi wa wani. Abin da ba ka so ita matan ta yi maka, to kai ma kada ka yi mata. Za ka ga ita ma ba za ta yi ma ba. Amma kai kana so ta kyautata maka, kai kuma ba ka kyautata mata. Ka ga ba zai taɓa yiwuwa ba. Allah ka kare. Hakkinta na 10 akwai an yu'iffaha, ma'ana ya biya mata bukatunta na halittan jiki. Ya biya mata ainihin bukatunta na halittan jiki. Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci bil adam ya sanya mana ainihin bukatu kala-kala. Kowace buƙata kuma tana bukatan a biya. To bukatanta na jikinta na ɓaryan saduwa, to ka yi ƙoƙarin ka gani ka biya mata wannan buƙata. Saboda ka ainihin taƙaita idanunta da kuma tunaninta wajen tuna abin da yake haramu. Akwai wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake kiransa Uthman ibn Maz'un. Ya taɓa yanke wa iyalinsa, ya ce ya ƙaurace musu, shi yanzu kam ibada kawai zai sa a gaba, ba zai sadu da matekunsa ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya ce masa, wa inna li ahlika alaika haqqa. Lallai ka sani Iyalanka suna da haƙƙi a kanka, ma'ana haƙƙi wajen kwanciya, haƙƙi wajen saduwa da su, haƙƙinsu ne a kanka a duk lokacin da buƙata ya samu. To daga cikin haƙƙin mace akan mijinta, an ya'zana laha idza sta'zanathu fil khuruji li shuhudi al-jama'ati aw ziyarati al-aqaribi bi sharti an yu'mana min al-fitnati. Daga cikin haƙƙinta shine idan ta tambayi izini wajen mijinta har ta je sallan jam'i a masallaci, ya ba ta dama, kada ya hana ta. Ko ta tambayi izini har ta je ta ziyarci wasu makusantanta, mahaifanta ne, dangoginta ne, ‘yan uwanta ne, makusanta, ta buƙaci ta je ta ziyarce su, to haƙƙinta ne miji ya ba ta dama ta kai musu ziyara. Saboda hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa: "La tamna'u ima Allah masajid Allah", kada ku hana bayin Allah mata zuwa masallatan Allah. A lokacin da mace ta buƙaci zuwa masallaci, to a ba ta daman ta je. Ko a lokacin da ta buƙaci zuwa ganin sadar da zumunta, to a ba ta dama ta je ta sadar da zumunta. Ba domin komai ba sai domin sadar da zumunta addini ya zo da shi kuma ya kuɗaitar wajen sadar da zumunta. To in dai babu wata fitina da za ta taso ta wannan, to haƙƙin mace ne a ba ta dama. To daga cikin haƙƙin mace akan mijinta, Allah yanshura sirraha wa yadhkura aibaha. Kada ya tona mata asiri, ya riƙa ambaton laifuffukanta. Saboda daga cikin mazaje akwai wani wanda shi baya rufa wa matansa asiri. Dukkan wani abin da ta aikata, to yana kunnen kowa da kowa, duk 'yan anguwa sun san yadda matansa take. Idan wani laifi take da shi a halittanta, haƙƙinta ne a kanka ka ɓoye wannan laifi, kada kowa ya sani sai kai. Kenan baya daga cikin girmama mace ka zo kana yaɗa ainihin laifuffukanta a bainar jama'ati, kana tona mata asiri. Wannan haƙƙi ne, haƙƙinta ne a kanka da ka rufa mata asiri kuma ka ɓoye ainihin laifuffukanta. To a duk lokacin da ka tona wa matanka asiri, ka bayyana ainihin laifuffukanta, to ka aikata babban kuskure wanda sai ka tuba. To ba ma mace kawai ba, dukkan wani in ka tona masa asiri, to Allah zai tona maka asiri a ranar tashin alkiyama. Dukkan kuma wanda ka rufa wa asiri, Allah zai rufa maka asiri ranar tashin alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi ingantacce yana cewa: "Man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyama." Wanda ya rufa wa ɗan uwansa musulmi asiri, to Allah zai rufa masa asiri ranar tashin alkiyama. Saboda a nan duniya ko da asirinka ya tonu, ba wani damuwa, saboda bil'adam ba zai iya yi maka hukuncin komai ba. Amma ranar tashin alkiyama idan asirinka ya tonu, to a nan akwai damuwa. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar wajen rufa wa junaye asiri. A duk lokacin da Allah ya gwada maka asirin wani ɗan uwanka ya tonu a gabanka, to kai ƙoƙarin rufewa, ballantana kuma iyalinka, matanka ta sunna. To daga cikin haƙƙin mace akan mijinta, an ya tazayyana laha kama ta tazayyana lahu, ma'ana ya yi mata ado kamar yadda ita ma take masa ado. Kenan ashe bai dace ba namiji ya saki kansa ba gugan baki, ba wanka, ba tace gashi, ba ado. Ita ma mata, kamar yadda kake so ka ɗaga ido ka ganta cikin hali na kamala na ado, haka take so ita ma ta ganka cikin hali na kamala. Shine Abdullahi ibn Abbas yake cewa: "Inni la uhibbu an atazayyana lil mar'ati kama uhibbu an tatazayyana li." Yace hakika ina so na yi wa matata ado, ta ganni cikin ado kamar yadda ni ma nake so na ganta cikin ado. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sanya Nana Aisha radiyallahu anha ta kawo masa ruwa da matsefi, ya jika ainihin kansa, gashin kansa da gemunsa ya tsefe. Har Nana Aisha take zolayarsa wata rana, take ce masa: "Kai ma ashe kana son yin ado?" Sai ke cewa: "Eh, hakika ina so idan na fita a gaban sahabbaina su ganni cikin hali na kamala." Kenan Yin ado a cikin gida abu ne wanda yake yana daɗa ainihin danƙon zumunta da kuma kwanciyar hankali. Don a duk lokacin da ka zamanto ba mai kula da kanka ba, ka zamanto mai sake kanka, to matanka za ta nisance ka. Wannan ɗabi'a ne na bil'adam. Kai ne ka zo mata a cikin wani yanayi wanda rai baya so, kaga ba tilas ne ta sake maka jiki ba. To a wannan hali ana iya samun matsaloli. To idan ka duba sai ka ga matsalan ɗin ta samo asali ne daga gare ka, sai ka gitta. To haƙƙi daga cikin haƙƙin mace akan mijinta, an yuhsina dhanna biha, ya kyautata mata zato. Kada ka zamanto kana tare da matanka amma kana kokontonta, kana zarginta a cikin zuciya. Hausawa suna cewa babu aure inda zargi. Mana in dai matanka kana zarginta, kana kallon ita ba kamammiya ba ce, aurenku ba zai daɗi ba. Shine addini ya karantar da cewa namiji ya kyautata wa matansa zato, kada ka musguna mata zato. To amma kyautata mata zato ba shine ka bar ƙofan gidanka a buɗe ta yadda kowa da kowa zai iya shigo gidanka ba. Idan ka aikata haka kuma ka buɗe wa shaiɗan babban ƙofa wanda zai iya shiga ta nan. Allah ka kare. Kenan yana daga cikin manya-manyan kurakurai da muke aikatawa a gidaddajinmu, kaga mutum ya bar wa abokansa daman shiga gidansa ko da baya nan. Saboda wani gidan ɗin za ka ga mai gida baya nan, amma aboki zai zo ya buɗe cikin gidansa, ya zauna a falonsa kamar shi ne miji. To wannan babban laifi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta wa maza shiga gidaddaji. Sai aka yi masa tambaya, a ra'aital hamwa, shin ya kaman ɗan uwan mata ya isa ya shigo gida? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, alhamul maut, ɗan uwan mata ai a matsayin mutuwa yake. Maluman shara suka ce a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta shi da masifa domin ya amfanar da cewa ba a sakewa ainihin mazaje daman shiga gida a duk lokacin da suka ga dama. To yana da kyau a kula da wannan, saboda a duk lokacin da ka sakewa maza suna shiga gidaddajinka, to tilas ta nan shaitan zai samu tafarkin da zai zo ya sanya ainihin kokonto da shakku a zuciyarka. To yana da kyau a san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, inna shaitana yajri min ibni adama majra dami min al-uruq. Shaitan yana gudana a cikin jikin mutum kamar yadda jini yake gudana a cikin jijiyoyin jiki. Kenan abu mai sauƙi ne shaitan ya jefa maka waswasi cikin zuciya. To abu ballantana mace wacce take aba ce mai rauni, to ana samun hatsari mai girma a nan. Idan kana da gida, tsakanin abokanka da matekunka na gida ko gaisuwa ma babu, saboda ba bukatan wannan gaisuwa, ba buƙata, babu wata alaƙa wacce za ta haɗa abokanka da iyalan gidanka. Mutum mai aikata haka alama ne na rashin kishi. Rashin kishi kuma babban hatsari ne. Mateku yana da kyau a ɓoye su, kamar yadda Alƙur'ani ya tabbatar. A ɓoye su, was'aluhunna min wara'i hijab. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa idan za ku tambayi matekun da ba naku ba wani abu, ku tambaye su a bayan shamaki, a bayan wani hijabi ba tare da kun ji su ba. Haka nan Allah Maɗaukakin Sarki yake ba da umarni ga matekun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa kada su yi magana cikin sanyin murya ga wani in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Allah yana cewa kada ku sassautar da muryanku ga mazaje, ballantana wanda a cikin zuciyarsa akwai cuta ta shahawa yayi kwaɗayinku. Kun ga a nan da wa Allah Maɗaukakin Sarki yake magana? Da matekun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne fiyayyun mateku ga baki ɗaya, waɗanda ba a yi musu tsammanin abu mara kyau komin kankantarsa. Waɗanne mazaje ne kuma Allah ya ce kada su sassautar musu da murya? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce wa matekun Annabi, kada ku sassautar musu da murya. Idan kuka zo yin magana, ku yi magana cikin tsawa, ku yi magana cikin kaushi ga namijin da ba naku ba. Saboda a lokacin da mata ta yi wa namiji magana cikin kaushi da tsawa, yana karya shahawa a cikin zuciyarsa. Saɓanin idan ta yi masa magana cikin sassauci da kwanciyar murya. To kaga abin da ke gudana a cikin gidaddajinmu yana da kyau mu yaƙe shi tun daga yanzu. In dai ka san abokanka ka sake musu ƙofa, suna shiga gidanka a duk lokacin da suka dama, kai suka ga dama, kana nan da baka nan, to tun daga yau ka tsayar. Ka yi wani waje musamman na ganawa da abokanka ba tare da sun kalle maka mata ba. Matanka tana a cikin gida, ka rufa mata asiri, amana ne. Baya daga cikin girmanka ko girmanta abokai su riƙa zuwa suna hira da ita, suna kallonta, musamman kuma mun san mateku a cikin gidaddaji a mafi yawan lokuta suna zama ne a cikin wani shiga wanda yake babu sutura sosai. Saboda a cikin gidanta take, ba a ce dole a cikin gida kuma sai ta lulluɓe jiki ta yi hijabi ba. Sa'annan ka shigo da abokanka, tana ainihin gittawa a tsakaninku, to wannan alama ne na rashin kishi. Akwai hadisi mai tsanani wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, la yadkhulul jannata dayuth. Mana dayusi wanda baya kishin iyalinsa ba zai shiga aljanna ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yana da kyau mu zamanto masu kishi, mu ainihin suturce matekun nan yadda ya dace. Saboda idan muka ɗauki misali, mutum in yana da dukiya, a ce yanzu kana da jaka 100 na sefa, kaga idan ka shigo da shi gida, ba ka ajiye shi a falo ta yadda kowa da kowa in ya shigo zai ga ga jakanka 100 a kan teburinka, ba ka aikata haka. In ka shigo da jaka 100 gida, kana shigarwa ne cikin falo. A cikin falon naka ma ba ka ajiye shi bisa gado, za ka ɓoye shi, za ka nemi wani waje mai aminci ka ɓoye ta yadda ba wanda zai gani sai kai. Wannan ma kuɗi kenan. Kai kuɗin a hannu haka dai a aljihu muke sawa. Ba ka iske mutum yana riƙe kuɗaɗe haka a hannunsa ta yadda kowa da kowa yana kallo. To ballantana mace wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a suturce, sa'annan kai ka zo ka sake ta kowa da kowa yana kallon ta. To ba ma mateku a cikin gida kawai ba, ‘yan uwa, hatta ‘ya'yayenka waɗanda ba su yi aure ba, yana da kyau ka suturce su, ka girmama su, ka ba su darajar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su, ta yadda ba za ka bar ɗiyanka ta riƙa irin shiga wanda babu kamala a ciki ba. Wannan ba girmanka ba ne. A duk lokacin da aka ga ‘yarka a waje a cikin wani shiga na rashin kamala, to mutuncinka ne ya zube. Saboda an ga jikin ‘yarka, akwai mutunci a nan? Babu mutunci ko kaɗan. Saboda haka ka kula da wani irin riga ‘yarka take sawa, wani irin shiga take yi in ta zo fita, ka sanya ƙa'ida a kan wannan. To haka ita ma ka sanya mata shamaki da yaran maza. Ka sanya mata shamaki da yaran maza. Saboda ba hujja ba ce a ce namiji ya nemi ‘ya an basa, sai ya zamanto kuma kullum can ne wajen hiransa. Wannan ba hujja ba ce. Addinin Musulunci ya haramta wannan. Babu inda addinin Musulunci ya ba da umarni namiji ya riƙa zuwa ganawa da mace a kowane lokaci. Idan muka duba yadda aure yake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ganin farko ne. Idan ka ga mace ko ka ji labarinta, kana bukatanta da aure, to za ka je ka ganta sau ɗaya. Idan ta burge ka, za ka isa wajen waliyanta, su kuma za su yi hira da ita. Idan ta yarda, shi kenan aure ya kammala, sai kawo sadaki a yi ɗaurin aure. Amma a zauna kai ne kullum za ka wajen mace hira, ita ma wani zubin ɗin za ta zo wajen ka hira. Wannan bai dace ba, ‘yan uwa, wannan akwai ƙasƙantar da ainihin ‘ya mace a ciki. To yana da kyau tun daga yanzu a yi ƙoƙarin gyarawa. Dukkan abin da ba a gyara shi ba, ba zai gyara kansa ba.
Idan kana so ka ba wa ‘yarka mutunci, a girmama ta a gidan aure, to tun daga waje ne. Kai ne ka sake wa yaro ƙofa zai zo a ko da yaushe gidanka, ya kira ‘yarka ta fito waje, ta fito ma cikin wani hali na rashin kamala, ko za ka ba shi daman ma ya shiga har cikin gidanka, har falon matanka da sunan ya zo hira da ‘yarka, wai ya tambaya an basa. Wannan bai dace da karantarwar addinin Musulunci ba ko kaɗan. A duk to me ya saura kenan? Saboda yana da kyau a san soyayya ba ta samuwa sai bayan aure. A duk lokacin da ka ce kana soyayya da yarinya gabanin aure, to wannan ba a kiran shi da soyayya, ana iya kiransa da rashin kunya. Saboda soyayya yana faruwa ne bayan aure, bayan ka zama mijinta, ta zama matanka. Haka Alƙur'ani ya tabbatar. Allah Ta'ala ya ce, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Daga cikin ayoyinsa ya halitta muku mateku daga jikunanku. Bayan Allah ya kawo zancen aure, sa'annan ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan. Sa'annan ya sanya ainihin ƙauna da tausayi a tsakaninku. Allah bai ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa hubba ba. Allah bai ka zancen soyayya ba. Saboda me? Saboda soyayya wani abu ne wanda yake zuwa lokaci ɗan ƙanƙani da sababinsa. Idan sababinsa ya gushe, shi ma sai ya gushe. Soyayya kenan. Kana son mace don tana da abu kaza. A lokacin da wannan abin ya gushe, to soyayya ma ya gushe. Amma ƙauna da tausayi, to wannan ba sa ƙarewa har abada. Idan ƙauna ce ta ingiza ka kai aure, to auren baya ƙarewa. Saboda ƙauna shi ke haifar da ainihin tausayi. To yana da kyau ‘yan uwa, musamman iyaye da dukkan waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su nauyin kula da mata, a girmama su. Idan ka ainihin gitta abinka, ka alkinta shi, to a lokacin zai daraja. Yanzu zinariya kun ga yana da daraja, amma sai kai ta haƙon ƙasa, sa'annan ka iske shi ka samu. Kaga duk da darajar shi baya bayyane a fili. Lu'ulu'u da muke jin sa a Ƙur'ani, sai ka kutsa cikin teku, sa'annan ka ɗauko lu'ulu'u. Idan ka ɗauko shi ma ba shi za ka ɗauko ba, za ka ɗauko shi ne cikin kusfa, wadda sai ka raba kusfan ka buɗe shi, sa'annan ka ɗauko ainihin shi lulu. Dukkan abu wanda yake mai mutunci, mai daraja, ɓoye shi ake yi. Shine domin darajar mace da mutuncinta, Allah Madaukakin Sarki sai ya ɓoye ta da hijabi, ya suturce ta. Domin darajanta aka ce ba za ka yi mata ma magana ba sai da dalili. A nan cikin Ahalari muna karantawa, yana cewa wattalazzuzu bi kalamiha, jin daɗin maganan mace wacce ba taka ba haramun. Baka aure ta ba, ka zo kuna hira, wannan ya haramta. To yana da kyau ‘yan uwa a yi tsokaci kan wannan. Yanzu misali ta hanyar wayoyi, wayoyin Android ɗin nan da muke gani, bai dace ba kwata-kwata ‘yarka ta kasance ta mallaki wannan waya. Ba mutuncinka ba ne, ita ma ba mutuncinta ba ne. Saboda a lokacin da ta mallaki wannan waya, ba irin hirarrakin duniyan da ba za ta yi da maza ba, ba irin abubuwan da ba za a turo mata ta hanyar wannan waya ba. Kenan a dalilin me za ka yadda tarbiyyan da kai ta ƙoƙari shekara da shekaru kana ba wa yarinya tarbiyya, sa'annan ka ba wa wani dama a cikin lokaci ɗan ƙanƙani ya zo ya rugurguza maka wannan tarbiyyan da ka aikata na tsawon shekaru masu ɗimbin yawa? Wane da asara? Kada ka yadda wani wai ya ɗauko waya ya kawo wa ‘yarka a cikin gida ba tare da ya aure ta ba. Kar ka taɓa yadda da wannan. Dukkan wanda ya kawo wa ‘yarka waya wai da sunan zai aure ta, ka mayar masa da wayansa. Saboda shi shaitan, kamar yadda muka karanta, hanya kawai yake nema. In dai ya samu hanya, to zai faɗaɗa wannan hanya ne. Amma in a duk Lokacin da shaitan ya zo ya iske ƙofa a rufe, to komawa zai yi. A duk lokacin da ya zo ya iske babu hanya, ba zai samu mashiga ba, komawa zai yi. Amma idan ka bar masa mashiga, to hakika za ka koka. Gabaki ɗayan mu mun san irin ɗumbun yaran da suke lalacewa a fagen tarbiyya a sanadiyyar waya. Wannan babu wanda zai yi inkarin wannan. Yarinya ka ga ba ta fi shekara 18 ba, amma tana da babban waya wanda ba abin da ba zai iya aikatawa ba. To wannan bai dace ba. Yana da kyau matan nan a sa musu lura, a ba su tarbiyya sosai, saboda al'umma ta nagarta ta kyautata. Idan muka yi sakaki, sakaki da yara mata shi ke shigar da al'umma cikin ainihin dukkan bala'in da ka gani. To Allah ka sa mu dace, Allah ka kiyashe mu. To haƙƙi na 15 na ƙarshe wanda muka tanada shine namiji idan yana da mateku da yawa, biyu zuwa uku zuwa huɗu, to ya yi adalci tsakaninsu fi ta'ami, wajen abinci, washarabi, da abin sha, wal libasi, da kuma tufa, wal mabiti, da kwanciya. Waɗannan abubuwa guda huɗu suna wajaba a kan namijin da yake da mata fiye da ɗaya. Kenan abin da za ka cefana wa wannan, kwatankwacinsa za ka cefana wa wancan. Allahumma sai idan ɗaya ta fi ɗaya ‘ya'ya, to a wannan lokaci za ka fifita nata cefane a sanadiyyar ‘ya'yayenta. Hakanan dukkan abin da za ka kawo na abin sha, ka yi daidaici a tsakaninsu. Hakanan tufafi, ba ka saya wannan mai tsada, ka saya wannan mara tsada. Adalci ne, Allah zai kama ka, Allah ba zai bari ba. Saboda daga cikin zunuban da Allah baya bari a je lahira, maluma suka ce akwai zalunci. Saboda da yawa akwai abubuwan da za ka aikata Allah ya yi maka jinkiri zuwa ranar lahira, amma banda zalunci. In kai zalunci, Allah zai kama ka duniya da lahira. Tun a nan duniya, Allah subhanahu wa ta'ala zai fara kama ka da laifin zalunci. Sa'annan kuma kamun duniya ba za ta isa ba, Allah zai kama ka kuma a lahira. To yana da kyau a kula da wannan. Ka daidaita tsakanin matekunka. Dukkan abin da ka saya musu ya kasance darajan shi ɗaya. Kada ka fifita wata akan wata. Su dukkaninsu matekunka ne, babu wacce ta fi wata a tsakaninsu. Duka haƙƙinsu ɗaya ne gare ka. Hakanan almabit, wajen kwanciya. Ba ka ɗaukan kwanakin wancan ka kai ga wancan. Ranan kwananta ne ka ƙi zuwa wajenta. Wannan in ka aikata haka, ka aikata babban zalunci, Allah ba zai bari ba. Abu Dawud a cikin sunaninsa ya fidda hadisi na Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man kanat lahu imra'atani famala ila ihdahuma jaa yawmal qiyamati wa shiqquhu ma'il." Wanda ya kasance yana da mateku guda biyu, sai ya karkata zuwa ga ɗayansu, ma'ana ya fi kyautata wa ɗayansu, zai zo ranar tashin alkiyama ɓaryan jikin shi ɗaya a karkace. Ashe kenan ya gwada mana zalunci tsakanin mateku abu ne mai muni ƙwarai da gaske. To wannan kaɗan ne daga cikin haƙƙoƙin mace akan mijinta. Allah ka ba mu daman ainihin ɗabbaƙawa. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci ga, akwai sauran lokaci ko? Na'am, sai Allah ya ci gaba da cewa, "Walirrijali alaihinna darajatun." Ya ce akwai darajatun, fifiko, lirrijali, ga mazaje, alaihinna, akan matekun nan. Sai mai tafsiri ya ce akwai fadilatun fil haqqi, akwai fifiko wajen haƙƙi tsakanin mata da miji. Haƙƙin namiji ya fi girma akan mace. Don me yasa? Sai ya kawo misali, ya ce, "Min wujubi ta'atihinna lahu," ta hanyar wajabtar da biyayyan mata ga mazajensu. Wajibi ne mace ta yi wa mijinta biyayya. Lima saquhu min al-mahri, saboda abin da mazajen nan sun ka bayar na daga sadaki, wal infaqi, da kuma ciyarwa da tufatarwa da zaunarwa. To yana da kyau a fahimci cewa faɗin Allah Maɗaukakin sarki, "Walirrijali alaihinna daraja" ɗin nan, Mazaje suna da fifiko, suna da daraja akan matekun nan, wani irin fahimta ya kamata a yi wa wannan aya? A farko tukun, yana da kyau a gane cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya daidaita tsakanin maza da mata wajen karamci. Wajen karamci na bil'adama, maza da mata duka daidai suke. Namiji bai fi mace karama ba, mace ba ta fi namiji karama ba. Wajen karamci Allah ya daidaita kowa da kowa. A cikin Suratul Isra Allah Ta'ala yana cewa: "Walaqad karramna bani Adam." Hakika mun karrama bil adam, mun girmama shi. Kun ga idan aka ce bil adam, mata da maza ga baki ɗaya sun shiga. To haka nan addinin Musulunci ya sanya fifiko tsakanin mutane da tsoron Allah ne kawai. Idan mutum ya fika da tsoron Allah, to ya fika. Dukkan abin da mutum ya fika da shi, in dai bai fika da tsoron Allah ba, to bai fika ba. Da ilimi ya fika, da dukiya, da sarauta, in dai ba da tsoron Allah ba, to kar ma ka sa a zuciyanka ya fika. Amma in dai kuma mutum ya fika da tsoron Allah, to ko da ka mallaki duniyan nan da baki ɗaya ya fika. Domin Allah Ta'ala yana cewa: "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum." Wanda ya fi ku daraja a wajen Allah, ya fi ku karama, ya fi ku ɗaukaka, shine wannan da ya fi ku tsoron Allah. Kenan wajen karama mata da maza duka daidai suke. Kada ka ji Allah ya ce walin rijali alaihinna daraja, ka ɗauka cewa ai ka fi mace karama, ka fi ta daraja. A'a, domin za ka iske mutane daga cikin mazaje, sai ka ji mutum yana kafa hujja ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, ko kuka ji ya kawo maka wannan aya ya ce walin rijali alaihinna daraja, ta yadda zai gwada cewa darajan a ƙashin kansa domin kasancewarsa namiji ya fi mace daraja. A'a, daraja a wajen Allah da karama na bil'adam duk daidai ne. Wanda ya fi wani a wajen Allah shine tsoron Allah. To idan muka duba ayyuka na shari'a, abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya wajabta a kanmu, ma'ana taklifi, a nan ma za ka ga Allah Maɗaukakin Sarki ya daidaita tsakanin mata da maza. A cikin Suratun Nahli Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: "Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Allah Ta'ala ya ce a nan man amila salihan, wanda ya aikata aiki na ƙurai, min zakarin aw untha, namiji ne ko na mace. Kun ga a nan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce min zakarin aw untha, namiji ne ko na mace, inda ya aikata aiki na ƙurai kuma yana da imani, to Allah zai ba shi kyakkyawar rayuwa a nan duniya, zai masa kuma sakayya da mafificin abin da ya aikata a ranar lahira. Kun ga a nan ma babu zancen fifiko. Ta yadda za ka ga kamar salloli, sallan azahar muna yin raka'a huɗu, ba a ce mace ta yi biyu ba. Hakanan sallar la'asar muna huɗu, ba a ce ita ta yi biyu ba. Kenan Allah Maɗaukakin Sarki ya daidaita. Azumi muna yin wata guda, aka ce ita ma ta yi wata guda. Ko da ta samu al'ada bayan azumi, aka ce ta rama. Da me ka fita? Ba ka fita da komai ba. Walin rijali alaihinna daraja ta ina ne? Maluma sun kawo sharha. Sharhan da ya fi inganci shine abubuwa guda huɗu wanda za mu lissafo su a yanzu. Na farko suka ce daraja da fifiko wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya fifita maza akan mata da shi, shine Allah bai aiko annabi daga cikin mateku ba. Dukkanin annabawan Allah mazaje ne. Babu wata mace wacce Allah ya yi mata wahayi, wahayi irin na shari'a. A cikin Alkur'ani Allah Ta'ala yana cewa: "Wa ma arsalna min qablika illa rijalan." Ba mu aika manzanni daga gabaninka ba face mazaje. Annabawan Allah da manzanninsa gabaki ɗaya maza ne, babu mace ko ɗaya ciki. To kun ga ta nan namiji ya samu ainihin fifiko akan mace. Allah bai taɓa yi wa mace wahayi na shari'a ba. A Ce an yi mata wahayi ita ma ta isar. Allah subhanahu wata'ala bai taɓa yi wa mace haka ba. Amma a cikin mateku ana samun siddiƙai. Wannan aqidan Ahlus sunnati wal jama'a ne. Saboda kada ka ji na ce a cikin mata ba annabawa sai siddiƙai. Wannan aƙida ne ta Ahlus sunnati wal jama'a wacce ta dace da Alƙur'ani. A cikin Suratul Ma'ida, Allah madaukakin sarki yana cewa: "Mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusulu wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani ta'am." Allah ta'ala yana cewa Almasihu ibn Maryam bai zame ba face manzo wanda manzanni da yawa sun shuɗe a gabaninsa, wa ummuhu siddiqatun, uwansa kuma siddiqa ce. To martaba ta siddiqiya ba ta kai annabtaka ba. Daga siddiqiya sai annabtaka. To babu wata mata wacce ta kai martaban annabtaka, amma an samu mateku da yawa waɗanda suka taka matakin siddiqiya. Daga cikinsu akwai Nana Maryamu, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kenan ta nan kun ga maza sun samu ainihin fifiko akan mateku. To akwai kuma fifiko ta hanyar halittan jiki. Allah madaukakin sarki lokacin da ya zo ya tsara jikin halittan maza sai ya bambanta da na mata. Ya sanya namiji ya fi mace ƙarfi na zuciya da kuma na jiki. Saboda haka ne za ka iske addinin Musulunci bai wajabta jihadi akan mata ba. A lokacin da jihadi ta kama, mata bai halatta ba su fita jihadi. Amma mazaje jihadi a kansu wajibi ne, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su akan kamala na ƙarfi da kuma ƙarfi na zuciya wanda yake babu shi ga mateku. To daga cikin fifikon akwai fifiko wajen gabatarwa. A dukkan wani abu na ibada ana gabatar da maza ne. Shine za ka iske a sallah mace ba ta kasancewa limamiya. Namiji shine yake jan mutane a sallah. Mace za ta ja ainihin mateku ‘yan uwanta. Idan aka samu mata 1000, aka samu namiji ɗaya tal, mace ba za ta ja sallah ba. Shi namijin nan shi zai ja sallah. To kenan a nan ma kun ga akwai fifiko, saboda an ce mazaje ku ne limamai a wajen sallah, mata ku ba za ku ja sallah ba. Wannan hikiman Allah subhanahu wa ta'ala ne. Kun ga ta nan ma an samu ainihin fifiko. Akwai kuma alfadilatu fil hukmi war ri'asati, shugabanci. Dukkan wani abu wanda a cikinsa akwai sunan shugabanci, addinin Musulunci bai ba wa mace dama ba. Komin kankantan shugabanci na maza ne. A duk lokacin da kaga an shugabantar da mace kuma, to sai dai hamdala kawai. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi, Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani ya ce, "Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa." Mazaje su ne shugabanni akan mata, domin abin da Allah ya fifita shashin su akan shashi wajen ƙarfin halitta da kuma ƙarfin zuciya da makamantansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, "Lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'atan." Hadisi ingantacce a cikin Sahihul Bukhari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mutanen da suka shugabantar da mace cikin al'amuransu ba za su rabauta ba, ba za su taɓa rabautuwa ba. To ashe kenan mace ba za ta kasance shugaban al'umma gaba ɗaya ba. Shi ne addinin Musulunci ya haramta mace ta kasance alkaliya, ita ce za ta yi hukunci tsakanin mutane. Daga cikin sharaɗin shugabanci a addinin Musulunci akwai azzukuriyatu, ka kasance namiji. Mace ba ta shugabanci, ba ta kasancewa alkali. Wannan manazartan addinin Musulunci kenan. To kun ga ta nan ma an samu fifiko tsakanin mata da kuma maza. To a mafiya yawan lokuta dai a cikin waɗannan abubuwa guda huɗu, maluma suke fassara walir rijali alaihinna daraja. Mazaje suna da wani fifiko akan mateku kan ɗaya daga cikin abubuwan nan guda huɗu da muka ambata. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, "Wallahu azizun," lallai ka sani Allah mabuwayi ne, fi mulkihi, cikin mulkinsa, hakimun.
Gwani ne fi ma dabbarahu, cikin abin da ya dabbara, li khalqihi, ga halittunsa. Saboda haka wannan hikiman Allah shine ya san abin da ya sa ya aikata haka. To maluma suka ce, don me yasa Allah madaukakin sarki ya kammala wannan aya da Aziz? Mun san sunan Allah Al-Aziz yana daga cikin manya-manyan sunaye waɗanda suke ƙunshe da tsoratarwa. Saboda idan aka ce Al-Aziz, mabuwayi ne wanda babu wani wanda ya isa ya buwaye shi, babu wani wanda ya isa ya rinjaye shi. Daga cikin maluman munasaba, saboda daga cikin fannin Alkur'ani akwai fanni da ake kiransa da ilmul munasaba. Wannan fanni yana karantar da me yasa aya kaza ta ƙare da kalma kaza. To daga cikin abin da suka ce shine Allah madaukakin sarki ya kawo haƙoƙin maza da kuma mata a cikin wannan aya. Allah ya ce a cika. To kasancewan mateku raunanannu ne, namiji ya fi su ƙarfi, ya fi su wayo, ya fi su dabara. To in ka take musu haƙƙi, ka san Allah Azizu, Allah mabuwayi ne, ya fi ka, zai iya kama ka a duk lokacin da ya ga dama. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon ɗabbaka shari'ansa daidai gurgudu. Abinda muka faɗi na daidai, Allah ka yi mana sakayya. Abinda muka yi kuskure kuma, Allah ka gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك خير الدنيا والآخرة ونعوذ بك من أنواع الشرور كلها. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد